Zaro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, yau wato gidan namu a cike yake domin kusan ka cewa kowa akwai. A sahun farko akwai Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, muna barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum. Masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma barista Umar Usman Danbaito, barista, muna maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge, Comrade, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
To mai sauraro, saboda muna da baki da yawa yau, za mu yi ƙoƙarin takaita lokacin, musamman ma ku bakin namu, za mu so a riƙa takaita magana domin kowa ya samu ya ce wani abu. Muna da batutuwa da yawa, amma ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga akwai batun yajin aiki na jami'o'in Najeriya da batun man fetur da har yanzu abin ya zama cin kwan makauniya, dogon layi kullum ga man gidajen kowa sai yadda ya ga dama yake siyarwa. Amma kafin mu shiga, bari mu fara da batun yajin aikin jami'o'i. Honorable, ta kanka zan fara. Ana magana cewa wannan yajin aikin, matsalar tsaron nan da ake ta fama da ita, ɗalibai ba sa fita, sun zauna a gida, komai zai iya faruwa. Ita gwamnatin Najeriya, ASUU tana zargin ta cewa ta cika mata sharuɗan da suka kulla tun a baya. Ita kuma gwamnati tana kuka cewa babu kuɗi da ma dai cewa a jira wasu abubuwan dalilai irin nata. Abin an kasa gane ma wane ne ba wane ne ba. Ta ina ka kalli wannan matsala?
To Muzammil, ai ba tsaro kawai zaka duba ba, shi ilimi, ko ba gane ba, shi yake kai ƙasa tudun na tsira. Ilimi shi yake haɓaka tattalin arziki. Ilimi shi yake gudanar da kowace irin rayuwa ta ci gaba. Saboda haka kuma ka san ilimin nan, gwamnatin ta yi wa ilimin nan riƙon sakai na kashi. In ka duba bara, baki ɗaya shekara karatu na jami'o'i ya rushe baki ɗaya. Sannan kuma a shigo 2022 ba a je ko ina ba, a sake komawa yajin aikin nan, kuma ba ta da hujja. Gwamnati ce a'a, ba ta da kuɗi wanda za a kula da jami'o'in nan. Gwamnati ta ce ba ta da kuɗi, ka gane, wanda za a kula da malaman jami'o'in nan. Saboda mun san akwai kuɗaɗe wanda misali in aka fito da tsari, ka gane, to ina tabbatar maka ilimin jami'o'inmu za a dawo mishi da mutuncinsa, za a dawo mishi da martabarsa, kuma ɗalibanmu za su yi gogayya da kowane irin ɗalibai a duniya misali. Amma yanzu kana ta fitar da graduates half baked. In ka duba jiya abinda aka yi registering ɗalibai wanda za su yi JAMB, ɗalibai miliyan 1.5 musamman. To misali kuma kana ta fito da abin da ake cewa half baked students wanda ba san komi ba, ko ba san komi, ko ba za su iya komi ba, babu skills, ka gane, babu knowledge din. Saboda haka kuma ina za a je su gasa da waɗansu ɗalibai kuma misali a duniya, tunda yanzu abin da ake cewa is a global village, ka gane, a tafin hannunka.
Duniya a tafin
Akwai abin da ake cewa a mobility na labor, wato zaka iya fita, zan iya tafiya misali gane duk a kowane Ghana, zan iya tafiya Egypt, zan iya tafiya South Africa aiki. To amma yanzu misali sai aka je yau aka yi min interview, sai kaga kullun graduates din su ne baya. Saboda me? Saboda halin da suka tsinci kansu na waɗannan yaje-yajen aikin, ka gane, da sauransu. To ita kuma duk gwamnati kamata ya ta sa wani ido, a'a misali duk kuɗaɗen nan da muke bayarwa jami'o'in nan, me ake da su misali kenan. Na biyun su kuma a samu wata ma'aikata ko kuma ban san dai abin da zan kira abin ba, ko agency, shi kuma wanda zai dinga duba, ko ba gane ba, ko yana ba banda yau a ƙarfafa NUC, ka gane, duk da duk cin hanci da rashawa shiga ko ina, yadda za a dinga duba quality na graduates ɗinmu da suke fita daga
Amma ina batun tattaunawa da ake domin samun maslaha ya zama to kowa bai cutu ba?
To ai misali in ka duba kullun ciki ka ake daga ƙarshen ƙarshen nan fa sunan ƙungiyar ɗaliban jami'o'in nan su suka je suka zauna da minista, amma kana gani baran baram aka tashi, suka ce minista mu muke wahala, mu muke shan wannan, amma dukkan kuma hukuntan ƙasar nan an ga kai minista misali na ilimi, kaga baka yadda da ma ilimin Najeriya ba, ka kai ɗanka ƙasashen Turai, an ga ƴaƴan gwamnoni ga su nan baki ɗaya fa ƴaƴan ko kai, ka gane, suka yi makarantun nan jami'o'in nan a Turai, kuma daga ƙarshen ƙarshe wanda yake son ya zo ya aiki a ƙasar nan ya dawo, ƴaƴan ku su ne a Central Bank ɗin nan, ƴaƴan ku su ne a NNPC ɗin nan, ƴaƴan ku su ne abin da ake cewa a manyan manyan kamfanonuwa wanda muke ce musu blue chip companies. Amma kaga tashi ya kaɗa rigarsa ya ba waɗannan ɗalibai suka yi tafiya su. In ka duba na faɗa maka a halin da ake ciki ba, kana gani shi ma shugaban ƙasa kaɗa rigarsa ya tafi ko Kenya ne, kana gani a halin da ake ciki yanzu na rashin mai a ƙasar nan, ka duba halin da ake ciki, ka duba halin da ake ciki na rashin wuta, babu wuta a ƙasar nan, babu man, babu kuma maganar ilimin jami'o'i. Wannan abin da zan ce kenan musulmi.
To Allah ya kyauta. Kafin mu zagayo, bari je ga barista. Ba san ya kalli batun yajin aikin nan na jami'o'i ba da har yanzu ɗalibai suke a gida, abu ya ci ya sun yawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato idan muka kalli abin da ya shafi masa'uliyar yajin aiki, kamar ya zame wa 'yan Najeriya wata cuta.
Wacce kuma cutar an kasa samun maganinta. Idan ka kalli tarihi, yau kimanin wajen shekara 40 kenan, zaka ga kullum wannan fafatawar ake tsakanin federal government da malaman jami'a wajen ya za a yi a biya musu bukatunsu, yaya za a yi a inganta yadda rayuwarsu za su kasance. To idan muka tsaya muka kalla duk duniya, za mu ga mafi yawa za ka ga ƙasashen da ake gani sun ci gaba a duniya ta hanyar ilimi ne, kamar inda wani mai hikima Balarabe yake cewa: "Al-ilmu yarfa'u baitul la imada lahu, wal jahl yahdumu baitul izzi wa sharafi." Shi ilimi shine ginshikin da yake daga gidan da da ba shi da foundation, shi kuma jahilci shi yake rusa gidan ɗaukaka da mulki. To irin ƙasashe na Turai, America da shauransu, zaka ga da a wani yanayin ba a ma san sa a duniya ba, amma hidima da suka tsaya suka yi wa ilimi, yanzu sai suka zo suka ci gaba a ɓangaren tattalin arziki, a ɓangaren ƙarfin soja, a ɓangaren siyasar duniya. To fa idan aka ƙyale 'ya'yan talakawa waɗanda su ne suke vast majority ba tare da karatu suke da yawa, kuma aka fitar da su daga makaranta, kuma gashi tsirarun masu ilimin da muke da su, musamman professionals, kullum ƙoƙari suke su bar ƙasar su tafi su nemi aiki a wasu ƙasashe, likitoci, injiniyoyi da shauransu.
Masu yawa.
To wannan fa yana da illar da zai haifar da gagarumin matsala a Najeriya. Kuma ka san ba da daɗewa ba wannan yunkurin izo cewa a majalisa a yi dokar da za a hana duk official ɗin gwamnati fitar da 'ya'yansu zuwa makarantu ƙasashen waje. Kuma abin takaici, 'ya'yan mutanen nan da kake gani, waɗanda su ake gani at the helm of affairs, ma'ana su ne masu jan lagamar al'amura a ƙasar, zai wahala ka duba ka kalli wani ɗansa yana kuma karatu a Najeriya. Kuma in sun je can wajen, ba fa wani karatu ma na ka zo a gani ake ba, wasu ma ɗaukar hoton namun daji suke zuwa su yi digiri a kai. Kuma akwai yiwuwar idan aka zo mutum ya je wannan karatun wanda yake ba wani serious karatu ba, kuma a zo a ce manyan wurare, lucrative wurare masu tsoka, su za a zo a zuba, a hana 'ya'yan talakawa da suka zo suka yi karatu wanda yake mai kyau a nan. Ma'ana abin da nake nufi, ya karanta course ko karatu da yake da alaka da wani babban waje kamar harkar man fetur ko makamancin haka, sai a ɗauko wanda ba mai ilimin wannan wajen ba, in ɗan wanda ice sha ne a kawo shi. To gaskiyar Allah, ya kamata masu mulkin mu su ji tsoron Allah, a ɗora abu akan ma'aune na adalci. Kuma su ma kiran da nake yi ga jami'o'i, ya kamata su kansu jami'o'i, idan ka tsaya kai la'akari a ƙasashen Turai, sukan yi wani abu, wani sa'in researches, bincike da suke yi da abubuwa da suke ganowa, wani sa'in shi yake iya riƙe su.
bincike da ake
Ka fuskanta ko?
Kuma ai sun ce zan yi bincike a nan ba mai sauraron su.
Sai da kuma da yake to ai kaga duk matsalar da ake abin nan din, rashin ankin da alkinta ilimin kenan da ba a yi ba. To amma sai a baza koma a yi binciken a siyar da shi a ƙasar waje. Ka fuskanta ko?
Kuma ka sai da abin ƙasarka?
A ai ba abin ƙasar ka ba ne, ai ilimi ne.
Ilimin ƙasarka? To.
Shi kuma ilimi ba shi da boda.
Ita ƙasar ba ta ƙaruwa kenan.
Ai shi ilimi, idlubul ilma walau fi sini.
Ƙasar ba za ta ƙaru ba sai su haƙura? Marista.
Ai shi amfanin ilimi, ka fuskanta ko menene, ya amfanar da kai, ya amfanar da duniya.
To Allah ya sauke.
In ya fita wani wajen alherin kuma to ta hanyar zai dawo Najeriya.
To Allah ya sauke. Kamar Bello ba su fage. Gargaɗi ne na sati 4 suka ce za su yi, an tafi sati 3 yanzu ba wanda ya saurare su. Ya ka kalli wannan yajin aiki?
Ba lalle ba ne a saurare su bazan tunda in ka kalli wannan matsala ta yajin aikin malaman jami'o'i, abu ne wanda ya shafi 'ya'yan talakawa. Kuma in ka kalli tsarin yadda ake gudanar da shugabanci a Najeriya, mafi yawanci abin da ya shafi talaka masu mulki ba su fiye mai da hankalinsu a kai ba. Da a ce kamar yadda dan majalisar tarayya Thaddeus Ogun ya yi motion a majalisa, abin takaici a yau da na karanta a jaridar Punch, ya ja hankalin majalisa akan cewa ya kamata duk wani public officer ya zama na 'ya'yansa suna public school domin a rage mu'amala da kuɗaɗen waje. Wannan zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya, sannan kuma zai ƙara inganta ilimin ƙasar gabaki ɗaya ya gyaru domin a samu daidaito a cikin ƙasa. Amma abin takaici, abin baƙin ciki, watsitsi aka yi da wannan motion ɗin nasu, aka ki karɓarsa. Finally ma suka nuna cewa kamar ma ci musu zarafi wannan motion ɗin yayi. To kaga wannan ƙarare yana nuna mana cewa mahukuntanmu wanda Allah ya ɗora musu nauyin kula da dukiyarmu, iliminmu, lafiyarmu, tsaronmu yana ƙarƙashin su. Duk waɗannan abubuwan guda uku da na lissafa maka, su da suke kula da shi ba su yadda da wannan abun ba. Ba su yadda a haɗa kwano guda ɗaya mu ci gajiyar wannan abun.
Tare da su. To kaga su da suke lura da waɗannan abin sun san cewa ba su kula da shi yadda ya kamata ba. Kaga wannan yar manuniya ce a kai tsaye a ce su a karan kansu ba su yadda da tsarin yadda suke gudanar da abubuwa a ƙasar nan ba. Kaga dai tsaro a yanzu na mutum biyu ne a Najeriya, da mai kuɗi da mai mulki. Mai mulki za a tara masa jami'an 'yan sanda, za a tara masa jami'an tsaro na DSS. Haka in kana da kuɗi, duk da irin halin da ake ciki, za ka ga mutum mai kuɗi ba kowa ba, an ba shi jami'an tsaro na 'yan sanda, an ba shi jami'an tsaro na DSS.
In ya nema kenan.
Ni da kai mu je mu nema a ba mu mana. Nema ake a ba da, mu je mu nema mana a ba mu. Ai abin da an ka taba ganin an ba talaka?
Har kawai don mutum yana da kuɗi sai a bi shi a bashi jami'an tsaro.
Yau mu ganka da motar DSS da ta 'yan sanda suna bin ka mana. Ko ba ka to ai shine, to ai magana kenan, ko ba ka ba?
To me nake da shi? Ai sai kana da wani abin da za a tsare.
Ai kuɗin ake yi wa. Ba mu ga an taba ba wa talaka ba. To kaga tsaron Najeriya yana wajen mai kuɗi da mai mulki. To haka in ka dawo fuskar lafiya, tsarin yadda ake kula da harkar lafiya, mutanen nan ƴaƴansu ba a duba su a Najeriya, matansu ba su haihuwa a Najeriya. Haka in ka dawo ɓangaren abin da muke magana yanzu, zaka ga cewa duk wani mai mulki a ƙasar nan, ba ma mai mulki ba, ni da kai da masu sauraro mun san da wannan magana cewa ilimin Najeriya tun daga ƙasa ka san alalace. Duk mutum eh mana tun daga primary school ba a damu da shi ba, an zuba masa ido ya tafi duk yadda ma za ta faru ƴaƴansu ba sa ciki.
Daga primary school ba zuwa secondary school.
Duk wanda ya je ya kalli halin da makarantunmu na primary da secondary suke ciki ya san cewa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan talaka a Najeriya bai da wata kyakkyawan gaba. Yanzu ƙalubale ya rage ga al'ummar ƙasa, al'umma su tsaya su tunanin cewa waɗannan mutanen da suka ci albarkacin ƙuri'un talakawa suka tafi, da suka gaza kare muradu da mutuncin al'ummar da suka tura su, kowane al'umma a cikin jiha, musamman waɗannan civil societies ɗin namu a kowace local government, su tuhumi ɗan majalisar su na tarayya, shin kana ina Sadius Ogun yayi raising wannan motion ɗin a majalisa kuka ki goya mai baya? Shin daman baka yadda mu ci gajiyar ilimin da kuke badawa a ƙasar nan ba tare da ɗanka? Wannan shine zai gyara ilimin Najeriya. Idan suka fahimci cewa talaka ya fahimta duk mutumin da ya ki ba da goyon baya a gyara wannan sabgar yana da barazana a siyasance, wallahi tallahi za su gyara. Amma in dai babu wata barazana a siyasance, Muzammil, babu ran da ilimin Najeriya zai gyaru, kuma lalacewar ilimi shine jigon lalacewar ƙasa.
Amma su ASUU nan ana zargin ba sa duba da yanayin ƙasar babu kuɗi, sai su kandamo buƙatar da tafi ƙarfin su kamar yadda ake zargi.
Muzammil, kafin mutum ya zargi ASUU, ya kamata ya kalli irin bukatun da ASUU suka bujuro, kuma bukatun da yasa za su tafi yajin aiki ko kuma suka tafi yajin aiki. Duk abin da suke faɗa magana ce ta mafi yawanci, ban ce ma ba buƙatar su ba, kuma buƙatar tasu ya kamata a kalle ta, amma bayanai ne da suke nuna ya za a yi a inganta ilimin ƙasar.
Allah shi.
Bayanai ne da ake ƙoƙarin nunawa ta ya za a yi ilimin ƙasar ya kafaɗa da kafaɗa da sauran jami'o'i na duniya.
Allah ya kyauta. Batun yajin aiki na jami'a duk da gargaɗi ne ba zai kare ba. Muna cikin matsalar mai har yanzu, honorable. Mai ya ki samuwa, mai ya ki samuwa. Duk da na ga NNPC a jiya tana cewa ta ware gangan mai litan mai ko biliyan nawa menene za a saki mai a Najeriya.
Biliyan 1,700,000. Haka suke cewa wai sun ba da oda wai a yi kamar a yi lodin mai awa 24.
Wannan
Muzammil,
Wannan zai warware matsalar shine tambayar honorable.
to ai abin da zaka fara tambaya kanka, yau kwana nawa da wannan, ko ba gane ba, wahalan man nan? Abin da suka ce fa gurbataccen mai ne aka ga kawai lita miliyan 100 shi za a janye, ko ba gane ba, komi zai daidaita. To abin da yake nuna maka, kamar yadda kullum kamar da ke faɗa, kai komi babu komi, ka gane? Saboda haka abin da zaka gane, duk magana da NNPC take faɗa, ka gane, tana faɗa ne kawai don ta ji daɗin bakinta. Magana ake ta 1.7 billion liters tana ina? Zance ne kawai na faɗa maka, kullum lissafin dokin rana ake wa ƙasar nan. Yanzu abin mamaki na faɗa maka kullum dan da ban mamaki ba, ni na san wannan. Muzammil, gas na je saya wannan satin, sai duk idan da ni ina I'm very inquisitive, sai nake tambayar a mai gas, a ya labarin gas ko ya kaza kaza kaza, sai yake cewa ai su yanzu sun daina zuwa gas plant su sai gas su shigo da su cikin unguwanni, gwamnati su yi roka, ka gane, su fada Niger su so wannan. Ni da na riga na san wannan.
Eh,
Ka san a cylinder of gas 12.5 kg naira 1,500 a Niger.
kuɗin Najeriya.
Kowane irin kuɗi ma, eh, 1,500. Mu kuma na faɗa maka 8,000 ce misali da 500, ina nuna maka wannan.
Har yanzu haka take.
Har yanzu ina faɗa maka, suka ce ai mun fi cin riba kan riba, mu je Nijar mu so gas a ɗuro mana mu zo.
Ba an ce an rufe boda ba a shigo da irin wannan kayan.
A su suna shiga suna fita, yake faɗa mun, ko ba gane ba,
Ko fita duk ba zance.
Eh.
su je su ciwo gas ɗin su kawo. Saboda haka na ke faɗa maka Mozambique, wannan sha'ani, ko ba gane ba, kullum ina faɗa maka na sha'anin mai, the more you see ne the less you understand. In ka duba kuma man nan NNPC ce take kawo shi, amma private depot ɗin yanzu duk da aka dudura musu man, in ka je so man yanzu lita ta kai naira 185, 185, kuma kayan ka fa aka zuba musu, kuma suke sayarwa 185, riba kan riba. Kamar yadda nake faɗa maka, shi daman da mo ko ba gane ba, iya ƙarfin mahaifiyarka a gindin murhu, ko ba gane ba, iya kuma yadda za a zauna da kai, ka gane, a negotiation a nawa ma za a baka wannan a tataccen man. Kamar yadda nake faɗa maka ake baka maganar a gurɓataccen man nan. Yanzu in ka duba yau mai 111 ne, amma kullum ita kuma Central Bank cewa take babu dalar nan, babu dalar nan. Har wani wai window aka buɗe yanzu, duk wanda ya dawo da dala daga Turai, duk dala ɗaya ita kuma Central Bank za ta bashi naira 65, duk dalar da ka kawo daga ƙasashen waje. Ita kuma Central Bank akwai wani window da buɗe za ta baka naira 65. To kaga duk sai ka ga a'a, yanzu duk kuɗaɗen da muke samu dalolin nan suna ina? Sannan wancan tsari kuma na ko DS ne, direct crude sales ɗin da direct purchase, shi kuma duk me ake ciki? Saboda kaga da ƙasar na faɗa maka da muka san ciwon kanmu ne, ai na faɗa maka wanda zai fara sauka a mukaminsa shine shugaba Muhammadu Buhari, followed by ƙaramin ministan sa, followed by GMD, ka gane, da kuma duk wanda suka kawo wannan. Amma yanzu kana gani ko zancen ma a kafa kwamiti ma a bincike ba a yi, ko zancen, ka gane, a gurfanar da wanda suka rugurguza tattalin arzikin ba a yi. Saboda haka wannan kullun izina ce da kuma talaka misali ya ƙara wayewa, ya gane fa in dai wannan tafiya za a yi, ina faɗa maka to wata rana Muzammil, in akwai rago wata nahiya a duniya wanda za a kai ni a kai barista a kai, ko ba gane ba, mu koma wannan kangin na bauta, slave trade, to ina tabbatar maka yanzu da Najeriya ya kusan shiga wannan matsayi.
Wai honorable, tun daga lokacin da aka ce mai ya shigo Najeriya an ƙara masa ruwa yake ta lalata mutane abin hawan su.
Ai ba ruwa, methanol dai.
To methanol.
Yau methanol.
To me methanol din?
Methanol na faɗa maka wani sinadari ne da ake yin shi da masara ko da siga. Ai na faɗa maka kullun haka ake kawo, na faɗa maka substandard kai ake kawo mana. Kamar yadda ake kawo maka maganin da kake sha, Muzammil, is substandard. Kamar
Ingancinsa bai kai da ake buƙata ba.
bai kai ba A ko ina a duniya, a Najeriya ne kawai za a amfani da wannan kayan. Kamar yadda nake faɗa maka kayan sawarka is substandard. Kamar na faɗa maka spare parts ɗinka is substandard. Duk abin da ka sani wanda za a kawo maka, hatta abincin da kake ci, za ka ga dukkan su is substandard ne. Ka je makotan nan namu, ka ga sigar su, ka ga madarar su, ka ga sabulun wankin su, ka ga maganin su da sauransu. Na faɗa maka wannan kawai dan wani abu aka samu, ka gane, in misali in za a saka methanol din, misali da ake saka shi 50-50, maybe a ce an saka maka methanol din kashi 50, wancan PMS shi kuma kashi 50, a cakuɗa shi a kawo maka, ka gane, ka sai shi a pure PMS. To wannan karan maybe na faɗa maka sako methanol din kashi 70, ka gane, aka saka maka PMS din kashi 30. Kuma na faɗa maka ai ba NNPC bace ta gane, kai ne in ka sha mai da ni da kai da barista misali.
Mutane sai ga abin hawan su na
A'a, ai baka bar, a'a, kana fita da gidan mai sai ta buga motarka. Shine suka ce a me yake faruwa? Na faɗa maka wannan kururuwa ta fito ne daga wurin yan kudu, tunda sun fi mu sanin hakkinsu da ciwon kansu. Ka gane, shine ma ha suka ankarar da NNPC. In kuma ka duba wanda reps ta gayyato consortium din, cewa suka yi mu a ɗauko certificate, mu an tabbatar mana da man mai kyau ne. Kaga misali suna da hujja, duk inda ka kai su a duniya za a ce a'a, kai ai ka ba mu wannan. Saboda kaga yanzu reps ba ta da bakin magana, NNPC ma ta daina magana su.
To wa za a tuhuma kenan?
Wannan rabin za ta Akwai yanayin yadda za ta bincika me ya faru.
A'a, abin da nake nufi, ni ne na kawo kaya misali. Agency din gwamnati wanda za ta duba kayan nan ta ce min kayana yana da kyau ko ba ta kyau, ta buga mun stamp.
To Kaga sai a binciki agency din kenan.
Ka gane? Yawa shi ne Yawa.
Wanda ya buga stamp shi za a tuhuma.
Shi za a tuma. Ta ce bai da kyau. To ina faɗa maka ai su, ina faɗa maka ita NNPC, ka gane, ta fi ƙarfin kowa misali.
To
Waye kira ta? Ina kwamiti din? Saboda haka ai wahala na faɗa maka ai yanzu muka fara shanta a ƙasar nan.
Babu ranar karewa wannan matsalan mai?
Ai ta kowane ɓangare, ko ba gane ba.
Shi wannan matsalan man yaushe ake sare za ta
To ina ka ga ranar? Ai babu ranar, because na farko yanzu shine za su sake makalewa da wannan yaƙi na Ukraine tsakanin ta da Rasha. Za su sake makalewa da mai yayi tashin goron zabi.
Amma kuma suna samun kuɗi a kasuwar duniya.
Ai shi ne nake faɗa maka, kuɗin na wane ne? Ina tambayar ka Muzammil. Ai yanzu duk kwabo na faɗa maka, duk dala ɗaya ina faɗa maka da Najeriya ta samu dala 75, ai yana tafiya ne a wurin harkar mutanen gwamnati da makarrabansu. Dala 25, in ka ɗauki dala 100, tana tafiya ne a servicing debt, ko ba gane bai, kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa, eh.
Yawwa, kai kuma na faɗa maka baka da ko sisi ɗan Najeriya mutum miliyan 200 bai da anini, bai da sisi, bai da taro da duk arzikin da ƙasar take samu, ko na waje ko na cikin gida, hatta harajin da ake samu wanda shi yake biya, in ya biya bai da rabo a cikin sa Muzammil. Ah, kamar yanzu kamar ya gama shimfiɗa, ka je ka ga asibitocin mu sai kai kuka misali, ka je ka ga titukan mu sai kai kuka, ka je ka ga na faɗa maka yunwa ake yanzu Muzammil. Ina faɗa maka for the past, ina faɗa maka kusan kwana 40, yanzu an tafi 50 babu wuta a ƙasar nan. A awa 24 baka samu wuta ta minti 30 Muzammil, amma shiru kake ji, ba wanda ake tambaya, ba wanda ake querying. Sannan su kansu manufacturers din sun gaji da kuka, sun yi kukan, sun yi kukan, sun yi kukan, sun gaji, sun rasa ma abin da yake musu daɗi a duniya. Shi yasa nake faɗa maka a yau da muke zance da kai.
Na faɗa maka wanda tattalin arzikinmu, na faɗa maka, is import and diesel driven economy. A yau na faɗa maka diesel naira 145 ne, Muzammil. Yanzu Akwai wani poti in za ka yi faci-faci a gidanka kwanaki naira 800 ne.
Lita ɗaya. Foti da ake sawa langa-langa?
A ba langa-langa ba, a shafa a bango in ya dan sa crack haka a hada da fenti.
To.
Yanzu ya ninka so uku, Muzammil, 2,500. So duk waɗannan abubuwa na faɗa maka na inflation su ne waɗannan tsare-tsaren tattalin arziki. Abin da nake faɗa maka, ba ta yi mana one step forward ba tunda ta zo, ba ta taku ɗaya, taku ɗaya na maka, Muzammil, na ci gaban ƙasa ba.
Honorable, in an auna fa akwai abubuwa da yawa.
To faɗa min guda ɗaya, babu taku ɗaya, amma ta yi taku 100 ko ba gane ba na mai da ƙasar nan baya, Muzammil. Babu taku ɗaya wallahi. Inda shi kuma ka ce a'a, ga taku ɗaya na ci gaba wanda wannan gwamnati ta kawo.
To ga fannin noma nan, honorable, ga fannin.
To ai noma, ina faɗa maka, noma abin da suka yi mana monocropping suka yi mana, abu ɗaya aka noma shine shinkafa. Ka gane, shinkafar nan an kashe over 1 trillion, kuma shinkafar nan na faɗa maka buhun naira 30,000 ne. Shinkafar nan da aka noma ta fi ƙarfin talaka. Saboda haka ka tuna fa, kafin su zo buhun shinkafar nan naira 7,000 ne. Ai ci gaba shine da aka zo aka ante wannan kuɗin a crop guda ɗaya. Ka gane, a shinkafa ba alkama ba, a hatsi ɗaya, ka gane, saboda a'a, shine nake faɗa maka.
A hatsi ɗaya. Amma sun ce manoman sun samu arziki.
Kaga ya kamata a ce shinkafan nan yau buhu naira 5,000 ne. Za mu ce kaga da suka zo buhun shinkafa ta sauka ba 2000 naira. Yanzu ka je ka ga buhun suga nawa ne? Ya fi naira 22,000. Paketin taliya ɗin nan naira 300 ce na faɗa maka da 70. Wannan fa ina faɗa maka yanzu azumi yana tunkarowa, sai kuma abin da Allah ya yi da talakan ƙasar nan. Ina faɗa maka kwalban mai, ina faɗa maka 1100 naira.
Wacce kullum sai an buƙace ta.
Wadda kullum sai an buƙace ta. So ka faɗa min wani ci gaba aka kawo, ka gane?
A Kwamar Bello Wasi Fage, kai ma ka gamsu wannan matsalar man ba za ta warware ba?
Matsalan mai bana jin za ta warware. Kaga dai na farko an yi magana cewa akwai gurbataccen mai da aka shigo da shi, shine ya haddasa wannan matsala. Da aka gama maganar gurbataccen mai, aka dawo maganar yaƙin Rasha da Ukraine. Bayan an gama maganar yaƙin Rasha da Ukraine shekar jiya ne kuma sai nake jin cewa wai jiragen da suka kawo mai sun rasa inda za su yi parking, dole sai an faka a wani waje kuma sai an caje su. To kaga wannan kawai ya isa ya nuna maka cewa ana wasa da hankalin ɗan Najeriya. Kawai magana ɗaya ce, a fito ƙarara a faɗa. An yi ƙoƙarin a ƙara kuɗin mai, talaka ya ƙi yadda, yanzu an biyo ta wannan hanyar a cimma wannan burin. Su fito kawai su faɗa cewa man nan fa dole sai sun ƙara shi. Talaka dole sai ya sha mai lita naira 300 da wani abu. Amma duk wannan kai kawon da bawa mutane wahala da ake yi, ina ganin lokaci ya wuce yanzu da za a yi wa ɗan Najeriya haka. Mai Allah ne ya azurta ɗan Najeriya da shi, amma da shi ake ƙoƙarin amfani a azabtar da al'ummar Najeriya. Saboda haka tunda sun tsaya tsayin daka akan wannan abun, ina ƙoƙarin in ba da shawara, in za a bi shawara ta. Al'umma a yanzu kansu a waye yake, ana karni na 21 ne, a digital world ake. Ko dariya kai wani ya san me kake nufi. Saboda haka al'umma sun fahimci wannan abun, kawai a fito ko nawa za su mai da man nan a rage wannan wahalhalun. Ka duba ka ga gosulo da ake fama da shi, duk inda ka je gosulo ne. Ko nawa suke son su mai da shi, dan Allah dan Annabi su mai da shi a samu a zauna lafiya.
Ko kuna goyon bayan ƙara honorable comrade a ci gaba da shan tsadar kenan?
To ya zaka yi? Ya zaka yi? Ya za ka yi? Ka gane ko? Ai to ina zuwa yanzu me ake sha? Yanzu me ake sha wani rabul? Ba tsada ake sha ba? In ka ce sai ka sha mai a gidan mai, ka je ka gani irin wahalar da ake sha. Kuma gidan man ma da ya samu man, zaka ga cewa wanda in aka takura sai an buɗe, zaka ga cewa famfo ɗaya ake buɗewa ko biyu. Ina jin wani wannan yana magana. Maganar sa ta burge ni, duk da dan baka ne, amma ban taba jin dan baka da ya ajiye harkar bakanci ba ya dawo ya faɗi abin da ya damu al'umma irin shi. Wani ake ce masa ko kura samtin kura wane ne? Magana ɗaya ta burge ni, da na ji abin ya burge ni.
Baban Maryam.
Magana ce da kai tsaye ta shafa al'umma. Dan me kana da mai a gidan man ka zaka buɗe famfo ɗaya ko biyu? Me sauran suke yi? Menene amfanin wannan hukuma ta anti corruption? Ya kamata ta yi wani abu akai ko DPR.
Ko DPR.
A'a, ai ka gane in aka ce DPR ai aikin da za a iya cewa wani yawa da sauransu, amma anti corruption za ta iya kewayawa.
Shi ne aikin da aka Muhuyi ya riƙa yi kenan a baya?
Menene amfanin mana? Menene amfanin hukumar civil defense? Duk ya kamata su bibi irin waɗannan abubuwan. Ka gane ko? In dai kana da man nan zaka ba da shi, to da Allah ka buɗe famfunan ka gabaki ɗaya. In ya ƙare babu shi kenan. Amma yadda ake dillancin man nan ake samun kuɗaɗe a cikin man nan.
To kaga Muzammil, duka ya kai duka.
Ba ran da
Na.
Barista ya sha duka da yawa, shi ma ya ɗumauce.
Eh.
Abin da yake cewa duk abin da za a ƙara man nan. Ka gane?
Basi.
A shi ne ce comrade.
Eh.
Ka gane, ya ma ɗumauce shi ma.
Eh.
Misali yanzu na faɗa maka misali da yake zance, amma nan sai ya kai naira 350 falita. To wannan na faɗa maka za mu samu abin da muke cewa ya ma wuce hyper inflation.
yanzu wani rabu
Hawan farashin da za a samu ya wuce misali.
menene amfanin wannan wahalar da suke ba mutane?
To ai da na faɗa
Wannan wahalar fa idan ka ganta kusan deliberate action ce.
Na faɗa maka whatever aspect da zaka ɗauka wanda zai haɓaka tattalin Arzikin ƙasa yanzu an durƙusar da shi, ka gane, an miƙa waɗannan wanda suke da iyaye a gindin murhu.
Mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan da Alafin Zamani. Barista Brian, dawo gare ka. A daidai gabar da ake ta kuka cewa batun harkar man fetur, fetur ya zama wato gwal, samun sa ya zama tashin hankali da kuɗin kama. Mu dan karkata mu koma majalisun dokokin ƙasar nan da muka ji batun doka akan yadda za a sami 'yanci ga ƙananan hukumomi da kuma ɓangaren shari'a. Ina aka kwana dangane da wannan fanni wanda ake ganin idan an samu wannan 'yanci da za su samu?
Yanci fa ka gyara musu.
To.
Yanci akan financial autonomy ka gyara.
To yanci ai na kuɗi shine babban 'yanci, honorable.
To shikenan.
Yancin kuɗi, an ba kuɗi ya ba za a yi komai ba. Yancin kuɗi.
Allah ya sauke.
Eh, za su sami yancin kuɗi, ma'ana kuɗin su ya riƙa shiga aljihunsa kai tsaye ba tare da wani ya taɓa ba. Tunda ana zargin gwamnatocin Najeriya, gwamnoni kai na Najeriya na jihohi suna amfani da asusun ƙananan hukumomi suna ayyukan gaban kansu. Wannan yasa kuɗaɗen al'umma na ƙananan hukumomi yake nisa da su, ba sa samun ayyuka, talauci yake karewa. Ina aka kwana kan batun wannan yanci na kuɗi, in ji honorable?
To wato idan kai la'akari, dama can ai su ɓangaren shari'a kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su 'yancin su na kuɗi. Yi tanadin cewa duk kuɗin da shigo daga federation account zuwa asusun state to Yana zuwa a ɗebi kasan shari'a a ba su kayansa.
asusun gwamnatin tarayya zuwa na jiha.
Wani amendment da aka ƙara yi, aka ce duk sa'ilin da kuɗin shari'a, nake jin section 121 ne sub 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya.
wani gyara da aka sake,
Amma har yau gwamnoni suka ƙi biyayya ga wannan ƙudurin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya zo da shi, wanda idan kai la'akari daga bayan wannan akwai shari'u, Federal High Court ta yi hukunci cewa gwamnoni su dinga ba ɓangaren shari'a kuɗin su, suka ƙara shakulatin ɓangaro da shi, wanda shugaban ƙasa ifisa ta yi wannan executive order number 10. Gwamnoni again da suka zo suka ga shugaban ƙasa, daga ƙarshe suka tafi kotu, kotu ta ce wannan abin ya saɓawa doka da oda, wannan executive order da mai girma shugaban ƙasa ibada. Ka fuskanta ko? To kuma wannan jefa ɓangaren shari'a a cikin tashin hankali, wanda abu ne banda a Najeriya ba inda ake haka. Ka fuskanta, yanzu idan ka kalli halin da alƙalai suke ciki da ma'aikatan kotu, abin tausayi ne, musamman kotunan ƙasa-ƙasa. Yanzu kamar alƙali da yake shari'a irin ƙauyuka da suke gefen Kano, ka fuskanta ko, a ce alƙali zai je Tudun Wadan Ɗan Kade ko Doguwa, amma alƙali ba shi da motar da zai shiga, sai dai shiga mota haya. Akwai yiwuwar cewa wannan alƙalin a motar da yake shiga akwai ɗan uwan wanda ya tura kurkuku, kullum fakonsa yake yana jin haushinsa. In ka je tasha za a ce gidan gaba na mai shari'a ne. Ka fuskanta ko? A bari. To yanzu kai baka tunanin wata ran fasinja zai shaƙe alƙalin nan ya halaka shi? Wannan wani irin tunani ake yi? Ya kamata gwamnoni su ji tsoron Allah, mai haƙƙi su ba wa haƙƙin su.
Ko rashawa ta shigo ya biya masa kuɗin mota ko
Ka duba local government da kake gani, mashakon da gwamnoni suka yi wa local government, to abin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da local government kwangila take bayarwa a yi arziki, amma yanzu ciyaman din local government wallahi akwai wanda in ka bashi ₦100,000 siyasa hannu biyu yayi maka godiya, sakamakon gwamnoni sun shaƙe su. Kuma ka fuskanta kuɗin ba za ka ga inda suke zuwa ba. Shugaban ƙasa akwai lokacin da yake magana cewa ku ciyamomin local government, bacin an sanin ɗin wannan executive order, ku tabbatar kuɗin ku ya shiga hannunku.
To ta yaya?
Kar a baka ₦300 miliyan. Ai a lokacin yana gani tunda ya ce accountant general ya dinga mika kowa kuɗinsa direct, hakan zai yiwu. Ka fuskanta ko?
Ya ba ci gaba da
Ai kotu suka je su gwamnonin.
To
To saboda haka Cewa ta yi wannan executive order da shugaban ƙasa yi ba akan doron shari'a take ba.
Kotun ta ce musu me da suka je kotu?
Wanda kuma ni a fahimta ta, ka san da aka kai, bari in dan digress in kawo da Eh, wato a fahimta ta, ita Supreme Court, kotun koli, ita take da hurumi ta saurari shari'a tsakanin gwamnatin tarayya da state, ko state da state sun suna rigima.
Ɗan sauka daga layi. Gwamnatin koli kawai kai tsaye ake.
Eh, nan ake zuwa ita A nan ita ce court of original jurisdiction.
Kotun koli, eh.
Zaka je ka shigar da ƙara, a yi shari'a, kuma ba appeal, sai a gaban Allah. Ka fuskanta ko? To sai gwamnoni suka kai shugaban ƙasa ƙara. To ni tunanin da nake, a ka'idar shari'a, in wani ya kai ka ƙara ya ce yana neman haƙƙinka a kansa kaza, kai ma kana da wani haƙƙi, to kai ma sai ka ce ni ma ina ƙararsa akan haƙƙi na kaza. Shi ake cewa counter claim.
To, ka yi nima na nema, ka nema na nema.
Wanda ni a fahimta ta da Gaske gwamnati take tana son a bawa masu haƙƙi haƙƙinsu, gwamnoni suna kai su ƙara.
Ita ma gwamnati ta kai.
Ita ma sai ta ce a wannan ƙarar gwamnoni sai ta goye tasa cewa to kuɗaɗen da kuke rubda ciki a kai na local government da kotu da na majalisa, menene matsayinsa? Supreme Court ki faɗi hukunci akan wannan. Amma ɓangaren gwamnatin tarayya sai ta shiru. To wanda kuma kaga ga wanda yake abin nan zai ce to fa gaskiyar Allah akwai ƙanshin gaskiyar kamar gwamnatin tarayya ba da gaske take ba, tunda ba yadda za a ce a ma'aikatar shari'a ba a san cewa in aka kai ƙara ka kai ma ka ga akwai wani haƙƙi zaka iya counter claim ba. Kaga number one kenan. Kuma with due respect, ita Supreme Court of Nigeria, ka san ita kotu an ce ba Father Christmas ba ce. Ma'ana ita kotu ba ta kyauta sai ka ce ka mika hannunka ka ce eh ka bani.
Abin da ka je nema ita za ta
Ba ta kiran ka kawai ta ce ta yi hukunci. Sai ka je da buƙata.
Eh, to tunda federal government bata je da wannan buƙatar ba, amma ita kotu akwai wani abu da ake ce masa consequential order.
Ko da ku tana gani.
Shi consequential order, order ce da ba a nemi ta bayar ba, amma tana da ruwa da tsaki wannan odar da masa'uliyar da ike gabanta, wanda wannan odar ita ce za ta wanke rigima, wanda ita ma Supreme Court, with due respect, ni a fahimta ta kamata ita ba da consequential order ta cewa to duk da ba wata magana da ka issue din abin nan, ta faɗi matsayin kuma menene matsayin cinye kuɗi ko da ciki da gwamnoni suke yi akan kuɗin majalisa, akan kuɗin ɓangaren shari'a, akan kuɗin local government. Idan ka tsaya ka kalla, local government ita ce gwamnati da tafi kusa kusa da jama'a. Da ga su honorable nan ya taɓa riƙe local government. A lokacin irin gwamnatin Kwankwasa ta farko an ba wa local government kuɗinta, ba wata local government da take kuka. A lokacin Malam Shekarau an ba wa local government kuɗinta, ba wata local government da ke abin nan. Wannan abin da ka bayi aka zo da wannan bid'ar wai a ce za a haɗa ai aiki da local government da state, wannan ba komai ba ne, wayan a ci ne an kori kare daga gindin tsimra, kuma cutarwa ne da cutarwa ga talakawan Najeriya. Yan majalisar tarayya ta fuskanta ko a wannan ƙoƙarin da ake yi na amendment, gyaran fuska da za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya, sun ƙara waiwayar masa'uliyar kuɗin local government, masa'uliyar kuɗin ɓangaren shari'a da masa'uliyar kuɗin majalisu. Ka fuskanta ko? Duk sun yadda a yi gyaran fuskan constitution, kuɗin waɗannan ɓangarorin ya dinga zuwa hannunsu tare. Ka fuskanta ko? To yanzu fargabar da ake yi, ka san idan majalisar tarayya za a canja kundin tsarin mulkin Najeriya sai sun yi ƙuri'a, an samu two-third majority, 2/3 na majalisar House of Rep da Senate, sannan sai jihohi su kuma an samu simple majority. Kamar yanzu al misali in mutum biyar ne suka yi ƙuri'a, a ce mutum let's say uku sun zaɓa, ka gane ko? Ko da da guda ɗaya Aka haura, to amma a jihohin shi ma sai an tamu two-third majority.
aka haura.
To kafin yanzu fa an taɓa yin haka a majalisa, an ce a canja, da izo jihohi gwamnoni suka dinga wa 'yan majalisar jihohi Barazana.
barazana.
Kuma 'yan majalisar jihohin nan fa ko saboda ni a fahimta ta su suka harɗe kansu, saboda su fa za su yi
Za ba yancin kuma sun yi ba abin da gwamnati za su yi musu.
A'a, ai akwai guda ɗaya. Ka fuskanta ko? Wato sai ka ce ni in ka tsaya ka kalla kamar gyaran da ake cewa ana so a Najeriya ba da gaske ba ne. Saboda dalili abin da gwamnoni suke musu, ai gwamnoni ne suke ba da primary election. In baka gwamna ba zai baka ba. Shi dan majalisa ya san in ya ƙi yin abin da gwamnansa yake so to ya ci taliyar ƙarshe. Kuma gwamnonin a wasu jihohi fa ranar da wannan kudirin ya zo majalisa wai sai kaga gwamna ya zo ya zauna a majalisa.
Ya ga me za
Ya ga waye zai yi zaɓe. Da kansu yan majalisa za su tashi ce mu fa wannan canjin da ake so ba ma so a abin nan. To al'umma ku sa ido. Yanzu local government ɗinku da suke cikin yunwa, local government ɗinku da suke cikin ishirwa, talauci da ake ciki, za a zo a yi ƙuri'a. Duk ɗan majalisar da izaɓa a ci gaba da bawa gwamna kuɗin ku, kada ka ƙara zaɓarsa.
Wato 'yan majalisar jihohi sun zama 'yan amshin shata.
Na jihohi.
Kamar gwamnan suke aiki.
Ku haramta musu sake koma kujerar, saboda ba gwamna ba ne yake ba da mulki, al'umma ne suke ba da mulki. Yanzu akwai shugaban ƙungiyar NULGE, Akin Olatunji, ka gane ko, shugaban ƙungiyar ma'aikatan local government na Najeriya, ya ce za su yi mobilizing ɗin ma'aikata, zanga-zanga a Najeriya, saboda sun fuskanci cewa gwamnoni ba za su ƙyale wannan canjin ya wuce ba a jihohi.
Za su tattara ma'aikata, Ya wuce. Tunda sai an dawo
To jama'a ku ne gwamnati, ku kuke zaɓa, ku kuke, in kuka ce ba kwa so, duk ƙoƙarin mutum bai isa idawo ba. In al'umma gaba ɗaya suka ce ba sa so, to a sa ido wannan da ake yi ku kawo ƙarshe. Ranar da majalisa za ta zo, talakawa Ku je ku zauna. Ka fuskanta ko? To ai sanatoci da 'yan majalisar wakilai su ma daga jihohin suke. Yanzu idan ka tsaya ka abin nan a wannan a bawa local government yancin su. A Senate, ka gane ko, a ƙuri'a da aka samu 72, mutum ɗaya ne i zaɓi cewa kada a ba local government haƙƙi.
A Senate.
Eh, A ɓangaren haƙƙin ɓangaren shari'a, mutum, ka gane ko, wajen 80 ne suka yi zaɓe, mutum biyu ne suka yi zaɓen kada a bawa haƙƙin abin nan.
Kaga sun sauke haƙƙinsu. Majalisar tarayya.
Kuma su gwamna sai ka tsaya za su tafi da kuɗi lahira ne. Ka fuskanta ko?
Gwamnoni ba?
Duk abin da zai alkinta rayuwar talaka, duk abin da zai jawo wa talaka sauƙi da abin nan, sai ka ga gwamnoni ne suke abin nan. Kuma abin da yasa nake gaya ma kamar federal government, ni a fahimta ta, kamar wannan gyaran da ake cewa ba da gaske ba dai, ai akwai yunkuri da 'yan majalisa suka yi ai amending din section 78 na Electoral Act, dokar zaɓe. Gwamnoni suka nuna cewa ba sa so a canja wannan section 78 din da ice in an tashi zaɓe a zo a yi ƙato bayan ƙato, primary election. Maimakon a ce delegate, da ni da kai da duk mai sauraro ya san, al misali, duk wani mutumin kirki da baya biyayya ga gwamnansa ko kuma ba tafiyarsu ɗaya da gwamnansa ba, in ya fi kowa nagarta, ba shi da kuɗin da zai sai delegate, kuma delegate umarni ake ba su.
Zai fito a tsaya abu bayan sa zaɓe. Kuma nagartacce ne.
Wani sa'in ma delegate baya ganin ƙuri'ar da za a abun nan, wani katon ne zai je shike ta. To sai 'yan majalisa suka ce a dawo zaɓe ƙato bayan ƙato, talakawa su fito su shiga layi a zaɓi mutane. Ka fuskanta? Gwamnoni suka ce ba sa so. Kankace me wannan shugaban ƙasa da aka kai mar doka ice ba zai sa hannu ba, 'yan majalisa su gyara.
Allah ya kyauta.
Aka mai da majalisa, majalisa suka gyara. Yau da ka ƙwace wannan power daga hannun gwamnoni a wajen primary election, to da majalisu har da jihohi za su dinga abin da ya dace.
Allah ya kyauta.
To daga nan, Haji Muzammil, ka gane ko, aka gyara Electoral Act. Yanzu section 74, ka gane, na Electoral Act, sashi da ike magana dai akan wannan primary election din, sai ice da minista da advisor da duk da commissioner da SA da duk wani naɗaɗɗen shugaban ƙasa da gwamna yanzu ba delegate ba ne.
Dokar zaɓe. Da SA. Commissioner. Subhanallah.
Kuma shi ma idan zai tsaya takarar primary election sai ya sauka.
Sai ya sauka.
Ka gane, ije i zama masakin su ɗaya da mai tallan yalo na garin su da yake son ya tsaya.
Kowa ya fito.
Ka fuskanta ko? Shi ma shugaban ƙasa ya ce wannan sashin bai masa ba, a canja. Ka fuskanta ko?
Subhanallah. To Allah ya sauke.
To saboda haka waɗannan abubuwan har ma an kai wasiƙa daga ofis ɗin shugaban ƙasa majalisa a canja.
Ba lokaci.
To ni a fahimta ta sai an gyara waɗannan abubuwan, abubuwa zai zama to gwamnoni sun dire wa 'yan majalisar su barazana, abubuwa kuma sun ga tafiya ala siratul mustaqim.
To Allah ya kyauta. Honorable, ka ji jawaban da barista yayi. Abin da nake son tambaye ka.
Na'am.
Barista ya nuna cewa kamar fa gwamnoni ne matsalar Najeriya kenan.
Na'am.
Ga ci gaba yana cewa shugaban kasa yakan kawo ci gaba na ayi kaza, amma idan inda ake buƙatar ya tirza baya tirzawa, kamar yadda barista yake faɗa. Gwamnoni kenan me suke da buƙata suke yi?
To Muzammil, ka dawo kan magana ta.
To.
Nake ce maka wannan gwamnatin, ko ba gane ba, ta mai da ƙasar nan ba taku ɗaya na ci gaba sai taku 100 baya.
An duba wani abu na faɗa da zuciya an bincika wasu abubuwan akwai.
Ina faɗa maka gashi misali yanzu daman ai yanzu in ka duba abin da duk yake faɗa barista, ai abu ne very simple. Abin da gwamnoni yanzu fa suke so shi shugaban ƙasa yake so. Ba su taɓa kawo wata buƙata ba tasu shugaban ƙasa ce a'a ba daidai ba ne. Wannan wargin ina faɗa maka kana gani dai ba wanda ya taɓa kawo Obasanjo irin wannan wargin. Ko da ake ganin weakness da raunin Jonathan, ko ba gane ba, shi ma akwai abin da yake taka musu burki, amma shugaba Muhammadu Buhari bai taɓa taka waɗannan gwamnonin burki ba. Kamar yadda aka ce da suka je yanzu ba an yi watsi da executive order din ma da ya ba su ba. Faɗa mun wani umarni ma simple da shugaban ƙasa ya taɓa bayarwa wanda aka ba a ƙasar nan, babu ita daga sama har ƙasa, because of, ka gane, raunin gwamnatin. Yanzu misali kamar yadda yake faɗa, ai abubuwan da suka sake haifar da talauci a ƙasar nan shine rusa local government. Kuma constitutionally cin gashin kai ba na financially ba ma, sai an tun uku local government. Akwai inda aka je wani ɗan lungu, na manta yadda aka saka ta, ka gane, ita local government ba a ƙarƙashin majalisu take na jihohi. So shi ma sai an finciko da ita daga nan wurin Yawwa, ta zama yancin da gaske, sannan ta samu financial autonomy.
Ta zama yancin dai da gaske. Barista ya sake zargar 'yan majalisun jihohi da cewa
To baka ji abin da ya faɗa musu ba, ga abin da gwamnoni suke, ko ba gane ba, rubuta suke. Yanzu faɗa min yanzu a misali tun daga shekara 8 ɗin nan da shekara 4 baya, wani ci gaba aka samu a ƙananan hukumomi guda ɗaya? Babu shi. Amma ka kawo, ko ba gane ba, example da lokacin da mu muke da aka ba mu, ai ba inda ba mu shiga ba a look and crannies ɗin nan, ba inda ban shiga ba, ka gane, a takarar, ka gane, Allah ya ji karansa ba dan ya buta Malam Ibrahim Shekarau, duk mun shiga mun ga irin jihohin ma me ake a jihohin. Wallahi na faɗa maka akwai aikin mu na ƙananan hukumomi, shi jihohi suka irin ayyukan. Wai sai ka ga wai abin da muka wai gwamnati yake alfahari yayi, misali nake faɗa maka.
A nan Kano kuma karamar hukuma ce ta yi.
A Kano kuma a karamar hukuma ta yi, because ba abin da ba mu ba. Musamman mun yi makarantu dai, ba makarantu ake ba, mun ba da ruwan sha, mun ba da tsaro, mun ba da lafiya, mun yi abin da ake cewa human capital development, Mun biya wa yara makarantu daban-daban daban. Kai, waɗansu ma, ka gane, mun ɗauke su mun tura su Queens ƙasashen waje. Duk mun yi wannan.
Daga ƙaramar hukuma.
Ina faɗa maka Brazil da ko'ina, yes, da ƙananan hukumomi. Kuma sun je sun yi winning international competition. Ka gane, kamar yadda muke magana international competition, wane da wane da wane a duniya Da duniya.
Gasa ta ƙasa da ƙasa.
Wallahi tallahi na faɗa maka mun ci 'yan taro na local government, Muzammil. So saboda haka abubuwa ne da, ka gane, da duk wanda aka ɗauka wannan gwamnatin za ta zo da canji, juyin juya hali a ƙananan hukumomin a ko ina na kuma gane ba, every aspect, ka gane, za a samu canji, ka gane, a gwamnatin tarayya, a gwamnatin jihohi. Saboda in ka ɗauki gwamnati kamar ka ɗauki jirgin ƙasa ne, Muzammil. Akwai abin da ake cewa locomotive din, shine engine din. Shi kuma wanda yake ɗauka fasinja, ka ɗauke state government. Sannan inda yake ɗiba kaya, ka gane, inda ake yake shawuya su ne ƙananan hukumomi. Nan ake ɗiba kaya, nan al'umma suka fi, ko ba gane ba?
Allah ya
Saboda wancan loko ba wannan abin nan na masu gata ne, amma inda ake ɗauka kaya da kayan nan talaka yake samu yake to nan ce. To in kan ya derailin, so saboda haka state government ta yi derailin, su ma local government sun yi derailin. This is the consequence da muke gani, ko ba gane ba?
To Allah ya kyauta. Bara mu koma ga Komar Bello Basi Fagge. Mun gani a kafafen sadarwa, rediyo, talabijin da dai sauran kafafen yaɗa labarai cewa Komar Bello Basi Fagge da wasu mutane sun kai hukumar Karota ƙara akan wasu batutuwa. Babban labarin da ya fi jan hankalin mu shine cewa an ce Komar Bello Basi Fagge ya yi nasara akan hukumar Karota da kai da waɗanda kuka shigar da ƙarar. Kuma har kotu ta sa hukumar Karota ta biya waɗancan mutane ɓangarori guda uku naira 500,000 biyar, kusan dai naira miliyan 1,500,000 kotu ta ci tarar hukumar Karota. Za mu so mu ji me kuka shigar da ita ƙara kuma me ya faru.
To farko dai wannan ƙara an shigar da ita ne don a nema wa al'umma sauƙi, talaka na ƙasa, akan abin da muka sha daga akan magana sani a wannan teburin kan mas'alar goyon babur. Kuma babban fatanmu shine talaka ya samu sauƙi, ya zama na cewa yana da kyakkyawan yanci kamar yadda kowane mutum zai sami yanci a cikin ƙasarsa. Masu sauraro za su yi ta tunanin cewa shin wannan ƙara yau aka shigar da ita ne, ba su taɓa jin magana a ɗaurin ɓoye ba? Gaskiya an shigar da wannan ƙara yau wajen shekara 1 da wajen wata 6 ana fafatawa a kotu. Kawai dai lokaci bai bamu damar da zamu faɗa a ɗaurin ɓoye ba, muna ganin cewa sai abin ya zo ƙarshe. Fatanmu shine waɗanda aka yi shari'ar da su su fahimta su gyara. Abin da ya faru a kotu shine kotu ta ba da hukuncinta, ta yi bayani cewa the arrest and the imposing the fine
Wai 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 kafin ka faɗi wannan, akan me kuka shigar da ƙara?
Akan matsalar goyon babur ne wanda dai aka sha daga. Duk mai sauraro a wannan teburin ya san yadda aka sha daga akan wannan.
Ya tuna wani bai ji mu a baya ba.
Akan hukumar Karota ne, kama mutane da take yi idan sun yi goyo akan babur. Duk mai sauraron ɗaurin ɓoye ai ya san da wannan ƙarar ce, ba su sani ba kawai shine. Wannan dalilin ne yasa muka ga cewa ya kamata a fito da hanyar da talaka zai samu sauƙi, tunda su barista sun sha faɗa cewa baya kan tsarin doka. Ko lauyan hukumar Karota babban yaya ya zo wannan zauren kuma an yi bayani, an tattauna. To duk bayan an yi wannan muka ga ba a fahimci juna ba, shine muka karasa gaban mai shari'a. Kuma a last week Monday kotu ta faɗi ra'ayinta, ta yi hukunci. Oda ta farko ta nuna cewa the arrest and the imposing the fine on motorcyclists that carry another person other than for commercial purpose is ultra vires, null and void and unconstitutional.
Me kenan?
Wato kama mutanen da suka yi goyo akan babur a taƙaice ya saba da dokokin ƙasa, ba daidai ba ne, kaza kaza, cin zarafi ne, a daina. Sannan matuƙar ba haya suke ba.
Sai dan haya suke.
Eh, sannan ya ba da order of injunction restraining the defendant, wato Karota, from arresting and imposing the fine on motorcyclists that arrest that carrying another person other than for commercial purpose. Sannan ya ba da doka ta gaggawa, akan yi fasara ko barista, akan hukumar Karota ta dakata. Sannan ya yi umarnin kada ƙara kama wani.
Kada ta ƙara kama wani. Ya yi goyon biyu.
Sannan ya yi umarnin cewa kuɗi da ta karɓa naira kowane mutum da aka kama a cikin mutum ukun nan Wadda aka shigar da ƙarar da su, a ba su naira 500,000 biyar.
wanda kuka shiga ƙara.
Sannan kotu ta yi umarni akan a biya naira 100,000 kuɗin wahalhalun shari'a da aka yi. Sannan again kotu ta yi umarni a biya naira 6,000 kuɗin da suka karɓa na tara. In ka tara ga baki ɗaya 1,606,000. Sannan daga ƙarshe kotu ta yi bayanai masu ciwo waɗanda sun fi komai muhimmanci a cikin shari'ar, wanda ya kamata su ɗaya ɓangaren su fahimci waɗannan maganganun kuma su gane cewa doka da oda ita ce mutuncin mutum.
Wasu bayanai mai shari'a ba kuma gaya mana wata kotu wasu.
A cikin bayanan Eh, wato ita wannan daga ta ɗauko asali ne tun daga court number 1, wato ƙarƙashin jagorancin alƙalin alƙalai na jihar Kano. Daga baya kuma aka tura ta court number 16 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Nasir Saminu, wanda a yanzu kotun ta dawo court number 14. A cikin hukuncin akwai wasu wurare masu mahimmanci inda ya wasu maganganu. Yake cewa, "Before I throw the kettle, I wish to observe that the rate at which the defendant disobeying the court orders is becoming alarming. Whoever the head of department of the defendant, he need to sit up and know that is the law that brought him into the seat."
Da ka gaya mana da Hausa duka ne tun da ka sani.
Ya ce a taƙaice Ya ce kafin in dakata ko in gama, zan so ko kuma na lura cewa hukumar Karota Ba ta bin biyayya da kotu.
Ta farko me ya ce?
Ina so in ja hankalin koma wane ne shugaban wannan hukumar ya fahimta cewa doka da oda ce ta kawo shi kan kujerar da yake. Inda babu wannan doka da oda, ba zai kai kujerarsa ba. Sannan yake cewa duk mutumin da ya kasa kiyaye dokar hukumar da ta kafa shi, babu yadda za a yi kiyaye dokokin ƙasa. Sannan yake nuna cewa duk mutumin da ya ƙi yin biyayya ga kotu bai cancanta ya riƙe kujera a ƙasa wacce ta ci gaba ba kamar Najeriya. A person who disobeys the court orders shall not have a place in a civilized country like ours. To bayanai ne dai iri-iri da yawa dai wanda dai muna fatan wannan abin dama an yi shi ne da kyakkyawan niyya, ba wai dan ana kin wani ba ko ana daga, a'a, fatan dai shine shi talaka na ƙasa ya samu sauƙi. Su ma su gane cewa wannan ba wai competition ba ne, ba wani abu ba ne, a'a, mutum ko da kai, I don't, nobody is 100% perfect, kowane ɗan adam yana da side effect. Su gane wannan abun ba daidai ba ne, su kyala talakawa su shakata kamar yadda al'umma suke shaƙatawa. Kin yin hakan, Allah ne ya san me kuma zai faru gaba, tunda Allah yana kishin bawansa. Allah baya son zalunci, ya ce wala yuhibbu zalimin, la yahdil qaumaz zalimin, wala tazlimu inna la yuzlimu nasa shay'a. Sannan ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. To saboda haka mu gane cewa jigon ci gaban al'umma a ce yau shugaba ya zo shugabanci kuma ya yi shugabancin sa bisa daidai. Idan abu ya ci gaba da tafiya a haka, kuma ga irin wannan maganganu da kotu ta yi da sauransu, to yana rage wa darajar waɗanda suke jagorantar hukumar in dai ba za su bi doka ba. Ba ana yi ba ne dan kiyayya ko dan wani abu. Bari ma ga masu sauraro, lokacin da muka gama tattaunawa, lokacin da muka
Ai comrade, ba gama ware kuma gane ba, daman gatan talaka fa kotu ne.
Kotu ne, eh.
Ba da wani gata da ya wuce kotu. To a ba da court order yanzu In ka shiga misali nan, ya zan maka zance, wurin Hausa layout ɗin nan, nan wurin Kundila, za ka ga akwai a jikin gini ma aka rubuta court order din, ka daina wannan gini by court order lamba kaza da kaza da kaza, amma na rantse maka da Allah ba a fasa ginin ba, ana nan ana gini.
Eh, zan dawo. To za mu kwale gun barista, za mu ji me zai ce, amma kuma ka karasa.
Wato abin da yake faruwa, shi kin biyayya ga kotu yana da alaka da su al'ummar karan kansu. Ba sa ɗaukan matakin da ya dace, wani lokacin zuba ido suke. Ita kuma kotu, kamar yadda barista yanzu ya gama faɗa, ba Father Christmas bace, Christmas bace, dole sai ka kai abu gabanta. Duk abin da kotu yanzu, misali, inda ba mu je gaban kotu da wannan korafin ba, ba wani abu da zai faru. Ba kotu bace za ta zo ta yi arrestin ta ce a bari. Saboda haka in har kai da aka yi wa baka san yancin ka ba, ba za ka iya tashi ka je gaban kotu ka faɗi abin da ya dame ka ba, to ita kotu bata sani ba. Ko mai shari'a zai zo wuciya ya ga ana yi, shi a wajensa bai gani ba. Saboda haka duk irin wannan, kamar yadda wani rabul ya faɗa, me isa court order take aiki a kudu? Ai saboda al'ummar sun san kansu. Akwai cin kashin da za ka yi shi a arewa ka zauna lafiya, a kudu ba za ka yi ba.
To Allah ya kyauta. Barista, na dawo gare ka. Kamar yadda Kwamar Bello Basi Fage suka kai hukumar Karota ƙara, Justice Nasiru Saminu ko ya yi shari'a cewa yanzu hukumar Karota ba ta da hurumi, ya kuma gargaɗe ta kada ta sake kama mutum ya yi goyo akan babur, ba huruminta ba ne. Wani abu da nake son tambaya shine, wala Allah ita hukumar Karota idan bata wato sanar da wannan jawabin, ma'aikatanta ba su sani ba, suka yi suka ci gaba da tara mutane a gari sun yi goyo suna kama su, me zai biyo baya daga nan?
Wato shi akwai abin da ake ce masa contempt proceeding. Shi contempt shine ka ƙi biyayya ga kotu ko ka ci mutuncin kotu. To akwai shari'a da ake yi domin a hukunta wanda ya ƙi biyayya ga odar kotu. Kuma shi laifin contempt ana yin sa ta hanya biyu. Akwai abin da ake ce masa contempt in particular, rashin da'a da mutum ya yi a gaban kotu. Kotu ta ce ya yi, ya ƙi, ko kuma ije yi wani abu na rashin tarbiyya a gaban kotu. To kotu za ta iya kama shi ta sa a committing ɗinsa to prison kowaye.
Kowaye.
At least a ɗaure shi wata 6. Ka fuskanta ko? Akwai contempt ex parte wanda zai wa kotu rashin kunya ko rashin tarbiyya a outside the court.
A waje inda ba kotu ba.
A waje, Kamar yanzu irin wannan odar da ta bayar, to ko ma'aikaci ƙarami ko babba,
Yanzu idan ma'aikacin Karota ya tara mutum ya yi goyon biyu, komai girmansa, ya yi rashin biyayya ga umarnin kotu kenan.
komai girmansa, komai kankantarsa, Eh, idan aka bi matakan da shari'a ya gindaya, za a iya kama shi a kai shi kurkuku. Kuma wannan fa kaga a tsarin shari'ar Bature kenan, ka fuskanta ko? To har a shari'ar Musulunci abin da ita nada kenan, wa man jafal qadi fatta adiba aulabi, wanda ici mutuncin shari'a, i wulaƙanta kotu, kotu ta ce a yi kaza ka ki, to abin da i kamata a yi shine a ladabtar da mutum. Kuma fa ba kotu ba kai, ba ma sun jan ko ma sun jan kotu kaiwa shari'a ta ce a mutsitsike mutum, to ba ma haka ba, a'a, dan shari'a wanda kake shari'a da shi a kotu, a gaban kotu ka zage shi ko shaida ka gaya masa wata bakar magana ko ka harare shi idan ba ta yi ba. To ita shari'a da kake gani ita ce uwa, ita ce uba, ita ce gatan dukkan al'umma. Shi isa nake cewa mutane su fito su sa ido su ga duk wanda yake yadda a 'yan majalisa i goyi bayan wannan abin da zai yanta al'umma daga wannan bakar bauta.
Yau duk wanda yake da matsala, in ka je kotu, komai talaucin ka, kaga dai su comrade yanzu mutane ne ordinary na cikin gari.
Masu hawa babur.
Al misali suka je hukumar gwamnati suka kai ƙararta, amma kotu bata kalli cewa wannan gwamnati bace, ta tsaya ta auna me suka faɗa, me gwamnati ta faɗa.
Har aka yi hukuncin da ya shafi al'umma gaba ɗaya.
A matakan adalci, kotu ta yi zancen adalci. Kuma idan muka kalli kotunan nan, al misali, za mu ga akwai dokar da gwamna ifi santa fiye da kowa a wancan lokacin, shine dokar masarautu. Amma kotu ta karanta ta ga cewa a lokacin da aka yi ba a yi shi daidai da doka da oda ba, ta ce ta rusa. Ka fuskanta ko? Saboda haka duk wanda ije gaban kotu neman adalci, a ƙarshe zaka ga ya zo da adalci. To saboda haka shine muke kira cewa al'umma fa ku gane wani abu guda ɗaya: in shari'a ta gyaru, wallahi wannan cin hanci da rashawar da kaka na kayi da ake ciki, ka fuskanta ko, duk al'umma mun yi sallama da shi. Shi yasa a jonin hannu da hannu cewa haƙƙin masu haƙƙi, ɓangaren shari'a, ɓangaren majalisa, ka gane ko, izo ɓangaren su domin rayuwa ta gyaru. Amma in ba haka ba fa ko, wannan tafiyar biri a yashi ita za a ci gaba da ita.
Allah ya kyauta. Comrade, sakan biyu.
A taƙaice zan rufe ban mika saƙon godiya ga shi ɗaya daga cikin lauyan, ko kuma in ce lauyan da ya jagoranci jajircewa akan wannan shari'a, shine Barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci, wanda ya taka muhimmiyar rawa a ƙarƙashin wannan shari'a. Kusan idan ka kalli rawar da aka taka a shari'a gabaki ɗaya, kusan kaso 99.9 na jajircewa da tsayawa tsayin daka a kai shine yayi. Na biyu kuma akwai Barista Abdulkarim M Mode, wanda shine ma ya karɓi hukuncin. Muna godiya, ko kuma al'ummar jihar Kano suna godiya akan wannan jajircewa da aka yi da nema musu haƙƙi.
To Allah ya kyauta. Honorable, kaje da ta kasance kalma ɗaya ko biyu zamu rufe shi.
Tambaya ta guda ɗaya shine, ya za a iya bambanta wannan commercial ne, wannan ba commercial ba?
Ba a
Akwai wata magana da shari'a ya faɗa.
Babur ɗin da ake haya da shi da wanda ba shi. Shi alƙali ya ce wato mu tantance.
Su ne suka fi cancanta su gane na haya.
Wato mai shari'a
wanda ba na haya ba. A cikin hukuncin ma ya faɗa.
Honorable, ai yanzu ai tun da aka yi banning ɗin a caɓa, a caɓa ta ɓace a Kano.
Babu,
Na'am.
The only time lokacin da aka yi ɗanyi a caɓa a cikin garin nan, sai da 'yan adaidaita sahu suka tafi yajin aiki.
Babu A Kano babu babur ɗin haya.
Suna dawowa aka daina.
Na gane.
In dai ba a daina su ba.
Ai yanzu in mutum zai yi ni yana zagaye Kano akan cicen, ba wanda zai tsaye da shi a zuwan ya tsaye da An daina.
Ba. Saboda haka a Kano ba babur ɗin haya. Ba babur ɗin haya. Saboda haka duk sanda ɗan karota
A cikin ƙwaryar gari, a cikin metropolitan, can wasu ƙauyuka ana yi, amma dai nan cikin metropolitan da aka hana ba a yi.
Saboda haka alƙali ya ce kada ɗan karota ya sake kama mutum a babur in ya goyo.
To na fahimta.
To Allah ya kyauta. Bai sauro yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Honorable Amanullah, muna fatan Honorable Allah mai da kai gida lafiya.
To na gode, Muzammil.
Barista Umar Suran Dan Baito, muna fatan za a koma can ba lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwamar gidan gwagwarmaya.
Ina zuwa yau Asabar, wata can ba zai je ba.
A to ai cewa ne za a koma lafiya, an gama hutu kenan.
To eh, to haka ne.
Wannan miliyan 1 na fa sai ka ba ɗaurin ɓoye wani abu. Duk so yake kauce a honorable, ba sai za ka wannan kuɗin ba.
Ya kamata a ce mun ci kajiya da kuɗin nan.
Ba kuɗi ni 500,000 za a kawo teburin.
Kaga zai hada da rigima da mutane ko ba haka ba?
Wannan kuɗin da zaka sayi da ka da shi, wallahi ka fito da shi.
Ɗaya da rabi ai ba samu.
Ba kaga ya fara naman wuya daga wannan hukuncin zuwa yau. Wato akwai Ibrahim wato Inuwa Madobi, wanda yake mazaunin kasuwar Mile 12 a jihar Lagos, ma'abocin wannan shiri ne, shirin ɗaura ɓoye na mika gaisuwa gare ka, ko kuma mun karɓi gaisuwa ka, Allah ya bar zumunci. A madadin Abba Haruna Idris, wanda a kowane mako yake sarrafa na'ura domin sada da ku, Muzammil Ibrahim ya ƙasar na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.